Wannan Ummu Salama ce, matar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ita ce ta yi hadisi. A take cewa, ƙara take cewa ja'at Ummu Sulaimin, babar imamuna Anas bin Malik, babar Barra bin Malik, ta zo wajen manzon Allah. Na'am, ita ce matar Abu Talha. Kun tuno ta ko?
Na'am.
Wannan da ta Abu Talha mai yawan gonaki da inibi da raƙuma da dabino, mai ƙarfin arziki da bayi. Ya ce yana son sa, ta ce ba ta son sa. Me yasa? Ce ai ni ba na son wanda bai bi annabi ba. Ina da karatu, duk abin da kake shi kai ya shafa, ni kuma annabi ne kawai ya dame. In kana son aure na, tunda mijinta Malik a ya rasu a wani fada da aka yi na gaba, in kana so na to sai dai ka koma kai imani da manzon Allah, ka zo zan aure ka. Shi kuma ya afu da ita, yana nan har Allah ya shirye da shi da ya yi imani da manzon Allah ya da ya ce na yi imani da annabi. A'a, to alhamdulillah. Ta tambaye shi, ya tambaye to meye sadakinki? Ta ce ai imaninka da annabi ya ishe ni, shi ne sadaki. Sai ka ce ana sai daura mana aure. Shi ne Abu Talha to matarsa. Masa ya Rasulullah. Faƙala ta ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna Allah la yastahi min alhaqi. Allah baya kau da kai ga barin gaskiya, fadar ta ake. Har alal mar'ati min guslin idza ihtamalat, shin bace za ta yi wankan janaba in ta yi mafarki ne? Faƙala Rasulullah, da annabi ya murmushi ya ce na'am, ya ce ƙwarai za ta yi wanka idza hiya ra'atil ma, idan har ta samu zubar fitar mani daga jikinta, to wanka ina ganin ta. Sai ta rufe idaniyarta, kunya ta kama ta. Sai manzo Allah ya kawar da kai, suna biyar shikenan sai ta shi.